Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ni da ke jinin mu ya zo ɗaya, zuciyar mu na muradi ɗaya. Dole ne na baki lamba ɗaya, ke kaɗai na sa cikin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Khalifa ke cewa Hindu don me yasa za ta tsaya a gaban waɗannan yaran da waɗannan kayan da ke jikinta, waɗanda da su da babu duk ɗaya. Nan take faɗa masa cewar ai saboda ta ga su yara ne. Yake ce mata yaran ba su ne fitinannun wannan zamani ba. Haka dai suna cikin wannan maganar aka kira wayarsa, ya ɗaga yake cewa mutumin ya shigo. Ko da mutumin ya shigo sai ta ga ashe wanda zai haɗa musu janareto ne. Kankace me an gama haɗa janareton, shi kuma ya shigo ɗaki ya haɗa musu firij ɗin. Sannan ya yi waje suka fita da shi da mai gyaran. Da alama ya gama gyaran zai je ya raka shi ne. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Komawa ta yi ta kwanta bisa katifarsa tare da janyo wayarsa da ya ajiye. Tana dubawa kenan sai ga kiran Zara ya shigo wayar tasa. Wani kululun masifaffen kishi ne ta ji ya taso mata ya tsaya mata a makoshi. A fusace ta ɗaga wayar ta ce, "Wace ce?" Daga can Zara da ta ji muryar mace bata tsaya tunanin ko wace ce ba. Ta hau sakin maganganu don a tunaninta wajen wata ya je. Duk da tana tantamar hakan kuwa don ta san mata ba sa gabansa. Amma hakan bai hana ta cewa, "Ke wace ce? Wace matsiyaciyar ce ta ɗaga min wayar miji don rashin mutunci?" Tun kafin Zara ta ƙara cewa wani abu, Hedik ta ce, "Ke dakata, sakaryar banza mai liƙewa mazan wasu. A hirɗinki da ci gaba da kira min mijina a zuwan mijinki. Banza karuwa mai lasisi ta gaban iyayenta." Tuni maganar tata ta makale a bakinta sakamakon ganin Khalifa da ta yi tsaye bakin ƙofa yana kallonta. Ransa a ɓace ya baro bakin ƙofar, ya iso gabanta ya miƙa hannuwansa ya zare wayarsa daga hannun nata ba tare da ya duba wayar ba, ya kanga ta a kunnensa. Jin wata gundumemiyar ashar kamar dangin maguzawa da ake ɗurawa a cikin wayar. Hakan ya sa ya yi saurin janye wayar daga kunnensa. Ya zuba mata idanunsa a kaifafe, fuskarsa a matuƙar ɓace ya ce, "Ke da waye kike wannan shirman?" Ita ma cikin haushinsa da Zara ta goga masa, don haka a tsiwace ta kalle shi ta ce, "Ka duba kiran ka gani mana wace ce." Ta yi maganar tare da fusgar a bayarta ta saka takalmanta ta yi waje. Shigewarta gidan Baba Ɗahara ta yi tana jin kunci a ranta. A fili kuwa ta murguɗa baki tare da sakin tsaki kamar yana gabanta. Tana shiga gidan kuwa a nan tsakar gidan zaune bisa tabarma. Ta ga jikokin Baba Ɗaharan suna wasa. Suna ganin ta kuwa da sauri suka taso. Suka nufo ta suna murna suke faɗin, "Oyoyo Anti Hindu." Zama ta yi a cikinsu ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Oyoyon ku ƙannena, ku kaɗai ne a gidan? Ina Baba Ɗaharan ta je?" Zainab mai ɗan girman su ta yi gatsal ta ce, "Ai kullum in ta tashi da safe ta gama aikinta, asibiti take tafiya wajen babanku, sai da maraice take dawowa." Shiru Hindu ta yi tana mamakin kenan kullum sai Baba Ɗahara ta je asibiti? Amma ita tun zuwanta na farko bata ƙara ba, kuma ga abin da Khalifa ya ce mata babanta ya ce sai dai su dinga zuwa tare da shi, kuma ita gashi yanzu yadda ta kaya da shi har ta yi fushi ta baro masa gidan, yaya kenan? Ji ta yi wani sashe na zuciyarta na cewa, "Hindu, fushi fa ba naki ba ne, dole ki dinga bin komai a sannu. In kika ce za ki daka ta 'yan matan da ke liƙe masa, kina saka damuwar hakan a ranki, yau da gobe za ki jawa kanki wani ciwon ne. Bayan haka kuma ba za ki taɓa zaman jin daɗi ba, za ki dinga kasancewa cikin faɗa ne a koda yaushe." Sauki ajiyar zuciya ta yi bayan lamshe idanunta da ta yi, bata san me yasa kishin Khalifa ya girmama haka a ranta ba. Sosai ta ji daɗi lokacin da ta tuno maganarsa da ya ce bai da ra'ayin auren mace fiye da ɗaya. Ita kam tana ji ko da sama da ƙasa za su haɗe, ba za ta iya jurar zama tare da kishiya daga shi ba, sai dai a yi mai yiwuwa, haka take rayawa a ranta. Tunaninta ya katse lokacin da ta ji wayar tana ƙara, dubawa ta yi ta ga Sa'a ce mai kiran. Don haka da sauri ta ɗaga tare da furta, "Ni dai ban taɓa ganin maƙalalliyar amarya ga angonta irin ki Sa'a ba. Don wulaƙanci kullum waya a kashe, in ce dai zuwa yanzu kin ƙunso mana na zuwa cin naman suna. Don kada ƙallafar ta tashi a banza."
Banda dariya babu abin da Sa'a ke mata. Sai daga bisani ta ce, wallahi ƙawata, ke masharranciya ce, daga kin ji ni kwana 2 shiru sai ki bi ki fassara na haka? Kin san dalili ne? Hindu ta ce, a'a, sai kin faɗa. Sa'a ta ci gaba da cewar, wallahi waya ta ce aka kai ta wajen gyara saboda ta samu matsala. Gashi kuma suwitina ya yi tafiya. Kin san sana'arsa ne tafiye-tafiye garuruwa, kuma yana daɗewa a can. Sai ya kai wajen wata 1 ko wata 2 bai dawo gida ba, saboda wasu idan suka karɓi kayan nasa ba a lokacin suke biya ba. Shi kuma ya fi so ya haɗa kuɗaɗen nasa kafin ya dawo gida. To, yanzu kin ga dai tunda muka yi aure ko sati 3 bai taɓa rufawa ba za ki ga ya dawo. Idan na yi masa magana a kan yanzu me yasa yake dawowa da wuri, wallahi ƙawata sai ki ga yayi murmushi ya ce, Sa'adatu sa'ar mata kenan. Ai yanzu ba kamar da ba ne, nauyin iyali ya hau kaina, dole ne na zo na sauke shi. Duba da mu mata masu ƙarfin sha'awa ne, yawancinmu sai dai kunya ta sa mu ɓoye. Nakan ji kunya duk lokacin da yake min wannan maganar wallahi ƙawa. To kin ga shi yasa amso wayar daga gyara ta yi min wuya, saboda shi ne ya kai ta ba ni ba. To sai da ya dawo jiya ne da daddare ya karɓo min wayar. Kin ji dalilin rashin samun nawa da ba kya yi. Murmushi Hindu ta yi ta ce, gaskiya kam suwitinki na kwatanta adalci akan wasu mazajen da in suka lula suka tafi sai dai Allah. Duba dai misali, mijin Zulaihat maƙociyar su maman Dadi Salis, kin san mijinta shi ma wannan tafiye-tafiyen yake yi, amma shi da yake babu imani a gare shi, baya zuwa sai kusan shekara 2, kuma ko yake baya yi. Sai mugun neman mata da ya sa a gaba, duk garin da ya je mata musulmai da Kirista sai ya neme su, amma su suna nan ya bar su da yunwa. Amma duk wannan zaluncin da ya mata bai ishe shi ba, sai da ya ɗebo mata cuta ya jona mata a jiki. Ki ji min azzalumin mutum fasa'a. Sa'a ta ce, ai in dai wajen rashin imani ne da tozarta iyalai, idan aka zo wajen su na Lamu mai nama sai dai a shafa Fatiha. Ke dai Allah shi kyauta kawai ƙawata. Cikin tsokana Hindu ta ce, shi ne tun a daren jiyan da ya karɓo miki wayar baki kira ni ba, kuma kin san sarai zan neme ki? Sai yanzu da tsakar rana gari ya gaida gari. Kyalkyalewa da dariya Sa'a ta ce, a ki ji min ƙawata, ya mijina ya zo daga gari mai nisa muna ta mararin juna, zan tsaya wani buge-bugen waya kuma? Tab, ai babu wannan batun. Dan daren jiya ranka ta kaf ɗinsa mijina shi na mallaka wa ehe. Babu wanda Hindu ya faɗo mata a rai lokacin da Sa'a ta yi wannan maganar sai doktor nata. Shiru ta yi ta kasa cewa Sa'a komai, sai ji ta yi Sa'a ta ce, wai ƙawata yaya ban jikin man zancen doktor namu ba? In ce dai yanzu komai na tafiya normal ba matsala. Daman tun da Hindu ta fara magana da Sa'a ta miƙe daga gaban yaran ta matsa gaba, kuma yanzu da ta ji Sa'a na mata wannan tambayar sai ta dangana da ƙofar fita daga gidan sannan ta ce, ƙawata ina fa normal, sai an shirya sai kuma a zo a ƙara botsarewa. Ban gane ba, kamar yaya kenan? Ni fa wallahi na zata kin zama 'yar gari a wannan harkar. Hindu bata ɓoye wa Sa'a komai ba don ita ce abokiyar shawarar ta dama. Sosai Sa'a ta girgiza da jin zancen, don haka ta ce, haba Hindu, menene haka? Sau da yawa fa kika ce duk wannan kwanakin da kuka shatata bayan kun sami ‘yanci ma a gidan yanzu ku kaɗai ne, amma har kike ce min yanzu akan wata banzar Zara kin baro masa gidan kin yi fushi? Gaskiya ki canja taku wallahi, idan ba haka ba za ki sha mamaki. Dan shi namiji lokacin da ya fahimci kana yin kishi irin haka a kansa, kuma abin haushi ba wani kulawa yake samu daga gare ka ba. Idan ya lura da abin da kake wa haukan kishin shi zai nacewa ko dan ya bakanta miki, ke ma kamar yadda kike bakanta masa. Wallahi kada ki kuskura ki bari ya san sabida wannan zaran kike son yi masa bore. Dan ma na ga shi ba ma damuwa yayi da matan ba. Sanin kanki ne da a ce yana kula 'yan matan nan da suke masa zarya da ba haka ba. To banda ma rashin mutunci irin naki kin samu yana son ki har za ki zauna kina muku wasa da hankali? Da kuma damar sakewar da kuka samu a gidanku babu kowa a ciki? Ni wallahi kina son ma ɓata min rai. Ki ma yi maza maza ki koma wa mijinki yanzun nan. Ki san kuma duk hanyar da zaki bi ki sa shi ya huce a yau ɗin nan. Dan na san hakan da kika yi na fitowa daga gida zai ƙara sa ransa yayi zafi. Dan na san halinsa shi ma muskilin mutum ne. Nan Sa'a ta ƙara saita ta akan hanya da abubuwan da ya kamata ta rinƙa yi masa na jan hankali don ƙara jin santa ninkin ba ninkin a tare da shi. Sannan suka ajiye wayar. Hindu dai tsayawa kawai ta yi ta zuba wa ƙofar gidan ido, tana tunanin ɗimbin shawarwarin da ta samu daga Sa'a, kuma sosai ta ji daɗin su don ta ƙara fahimta. Shi yasa ma ba ta shayin karɓar shawara daga Sa'a don akwai dacewa a cikinta sosai. Ji ta yi ana girgiza hannunta ana cewa, Anti Hindu, ki zo mu zauna mu yi wasan da keke ma kamun Baba Ɗaharan ta dawo.
Zainab ce mai mata wannan maganar. Murmushi ta yi ta kamo hannunta ta ɗan duka ta ce, "Ki yi haƙuri momi na, ki zauna ku yi wasan ku. Ni ma zan je wani waje ne yanzu." Tuni ta fara murna ta ce, "Ye, ni ma zan je. Za ki je da ni, Anti Hindu?" Salim ne mai bin Zainab ɗin ya iso wajen ya ce, "La, yaya Zainab, fita za ki yi ko? Bacin Baba Ɗahara ta ce mu zauna a nan, kada wanda ya je ko da bakin ƙofa ne? Aiko sai na faɗa mata in dai kika je." Hararsa Zainab ta yi ta ce, "To ina ruwanka, ɗan sa ido kawai, sai kuma na je." Wani ɗan murmushi Hindu ta yi ta shafa fuskar Zainab ta ce, "To ki yi haƙuri momi na, tunda dai kin ji Baba Ɗahara ta ce hakan ki haƙura. Idan aka sallamo su daga asibiti sai ki raka ni wata ran in zan je unguwar ko?" To Anti Hindu, shikenan, bye bye, sai kin dawo. Ita ma Hindu fita ta yi daga gidan tana ɗaga musu hannu. Tana shiga gidan kuwa nan tsakar gida ta gan shi bakin dokin ƙofar shiga ɗakin nata. Yana zaune ya harɗe ƙafa ɗaya cikin ɗaya, kunnensa jone da earpiece. Ko me yake ji oho, ta furta a ranta. Sam ba ta son tsautsayi ya sa wani ya shigo gidan ya iske su gudun fassara. Hakan ya sa ta komawa ta rufe gidan ta dawo. Har ta iso bakin ƙofar bai ɗaga kansa ya dube ta ba, duk da ya san da shigowarta gidan. Kansa a sunkuye yana kallon wayarsa. "Excuse me please, zan wuce." Abin da ta ce masa kenan ganin ya biya babbake bakin ƙofar. Nan ma bata samu wata gamsasshiyar amsa ba. Ɗan kutsawa ta yi tare da komawa baya ta cire hijab ɗinta. Ta zauna akan wata kujera kawai. Ta zuba masa idanu tana kallonsa. Cikin sa'a shi ma wannan karan ya ɗago yana dubanta. Carab suka haɗa idanu. Da sauri ya ɗauke fuskar tasa. Ita sai abin ma ya bata dariya. Carab ta miƙe ta isa gare shi. Ba ta yi wata wata ba, ta ƙwace wayar da ya ajiye a kan cinyarsa, yayin da ta maye gurbin wayar ta zauna a kan ƙafar tasa. Ta ciro earpiece ɗin guda ɗaya daga kunnensa ta saka a nata kunnen. Ji ta yi ashe wata waƙa yake sauraro. Ɗago fararen idanunta ta yi ta kai dubanta gare shi. Sai ta ga ita kawai yake kallo cikin mamakin canjawarta lokaci ɗaya. Sai ka ce ba ita ce ta yi fushi ta fita ta bar masa gidan ba. Karo na farko da ya fara tunanin anya kuwa Hindu ba ta da aljanu? Yarinya yanzu za ta hau kuma yanzun nan za ta sauko? Wata zuciyar ya ji ta ce babu wani batun aljanu. Rigima ce kawai irin ta Hindu da in ta taso mata ba ta yi ba ba ta jin daɗi. Kai ma tuni ka san da wannan ɗabi'ar tata. Ballantana ka yi mamaki yanzu. Wai fushi kake da ni ne kake wani ɗaure min haka? Tambayar da ya ji ta yi masa kenan a shagwaɓe. Ji ta yi ya miƙar da ita tsaye daga jikinsa, shi ma ya miƙe ya shigewarsa ɗaki. Don shi ma kalar nasa salon yake son ya fara gwada mata. Da sauri ta bi shi cikin ɗakin ganin yadda yake tafiya a dudduƙe ya dafe gefen cikinsa. Iske shi ta yi warwas a saman katifarsa. Iskar fankar ɗakin sai kaɗa labulayen ciki take yi. A hankali ta zauna a gefen katifar. Cike da tausayinsa ta ce, "Ba ka da lafiya ne dama?" Saka idanuwansa ya cikin nata bayan wani langwaɓewa da ya ce, "Ciki na ciwo yake min, amma zazzaɓi ya fi damuna." Zaro idanu ta yi a tsorace ta ce, "To magani fa?" Limshe mata idanunsa ya yi sannan a hankali ya furta, "Na manto shi a asibiti." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka sa Yunus ya ɗauko maka mana yanzu." Sai da ya ɗan muskuta gami da ya matsa fuskarsa uwa da gaske sannan ya ce, "Yunus yau satinsa ɗaya ba ma ya ƙasar." Da sauri ta ce, "Ina ya je?" Sai da ya buɗe idanunsa ya sake mai da su cikin nata. Sannan ya ce, "Na aike shi ne ya yo mana odar magunguna da wasu sauran kayayyakin asibitinmu." Cikin wani sabon tausayinsa ta ce, "To yanzu ya za a yi?" Jin ya yi shiru ya sa ta rarrafowa gare shi. Ta sa hannunta ta dafa saman goshinsa da wuyansa. Ta kalle shi ta ce, "Amma ya ban ji zafi a jikin naka ba?" Ganin za ta gano shi da sauri ya ce, "Eh, daman can cikin jikina ne na fi jin zafin ai." Shiru ta yi tana kallonsa kamar mai tunanin wani abu. Sai kuma ta miƙe ta yi waje. Tana fita ya ja jikinsa ya miƙe zaune tare da jinginar da bayansa jikin bangon ɗakin yana wani kalar kyakkyawan murmushi nasa. Wayarsa ya jawo ya saka ta a silent. Da sauri ya koma ya kwanta lokacin da ya ji motsin shigowar ta ɗakin. Nan ya hau nishi sama-sama yana ɓaɓɓata fuska alamun zazzaɓi na matsa masa. Ajiye 'yan robar ruwan zafi ta yi da tawel ɗin da ke cikinsa. Nan ta hau katifar tasa yayin da ya zare idanuwansa yana kallonta lokacin da take ƙoƙarin ɓalle masa botar rigar jikinsa. Cikin ɗan sauri-sauri ya ce, "Me za ki yi min haka, lollipop?" Bata dube shi ba sai da ta gama cire masa rigar gaba ɗaya sannan cikin ƙarfin hali ta ce, "Ruwan zafi zan sa na ɗan daddanna maka jikin don ka rage jin zafin jikin naka."
Ta yi maganar gabanta na dokawa sakamakon cikakken mayalwacin faɗaɗɗen ƙirjinsa mai cike da gashi kwance lub-lub da ta yi tozali da shi. Yayin da ta kammala masa maganar ta dube shi ta ce, "Oya, kwanta." Abin da ta ce masa kenan ta ɗauko tawul ɗin a ruwa tana matsawa. A hankali ya koma ya kwanta, zuciyarsa cike da gudun jin ruwan zafi a jikinsa, yadda shi bai cika ta'ammali da shi ba. Shi da ma na sanyi ne da ya fi so. Amma yaya zai yi tunda shi ya jawo kansa ciwon? Yana ji yana gani ta dinga danna masa tawul ɗin a goshinsa da ƙirjinsa. Jin azabar zafin tawul ɗin na ratsa shi a jikinsa. Ai bai san lokacin da ya zumbur ya miƙe zaune ba. Ya riƙo hannuwanta gaba ɗaya yana kallonta a raunane kamar zai fashe da kuka. Ta ji muryarsa ya ce, "Na ma ji sauƙi, na warke, bar shi haka kawai." Wani kalar kallon tuhuma ta jefa masa da kyakkyawan fararen idanunta tas, masu sake nutsar da shi a duk lokacin da ta kalle shi. Ganin da ya yi kamar tana tantama ne a maganar tasa, ya sa shi saurin miƙewa tsaye ya sake dubanta ya ce, "Kin gani ko lollipop, da gaske na ji sauƙi." Bata daina bin sa da kallo ba har lokacin da ta miƙe tsaye ita ma, ta ɗan ƙara matsawa gabansa, ta ɗaura dukkanin hannuwanta a kan goshinsa. A yanda ta ɗan kwanto jikinsa, ji ya yi uwa ya yi mata masauki a jikin nasa. Tunaninsa ya katse lokacin da ya ji ta ce, "Warkewa da wuri haka daga fara gashin ruwan zafi yallaɓai? Gaskiya kam ga alama ruwan zafi na son aiki a jikinka." Ɗan ɓata fuska ya yi ya shagwaɓe. Gashi ni kuma bana son yawan ta'ammali da ruwan zafi. Saisa saisa dai kalar ba sanyi ba kuma ba zafi ba ya fi min daɗi. Gani ta ya yi saurin dafe cikinsa. Ya ɗan rintse idanunsa a lokacin da ya gama yi mata maganar. Da sauri ta matsa gare shi ta riƙo hannuwansa tana faɗin, "Yaya dai yallaɓai?" Sai lokacin ya ɗan buɗe idanun nasa tare da kalato wani murmushi. Dan shi kansa ya san dole cikinsa ya koka. Don kuwa tun wayewar gari bai zauna ya iya saka wa cikinsa komai ba, baya ga ruwan ɗumi da ya sha. "Me ke damun ka ne? Ka faɗa min don Allah." Ta yi maganar tana mai ɗora hannuwanta a gefen cikin nasa, inda ya danne da hannunsa shi ma tana shafawa. Sakin ajiyar zuciya ya yi, ya ɗago da fuskarsa yana dubanta. Nan suka haɗa idanuwa, ya kuwa yi narai-narai abin tausayi, tare da furta, "Yunwa nake ji, don yau kwata-kwata ban ci abinci mai nauyi ba, sai shayi kawai." Zaro idanuwa ta yi waje tare da furta, "Me yasa?" "Aiki," ya bata amsa a taƙaice. Bata fuska ta yi ta ce, "Gaskiya ba zan yarda ka dinga hana cikinka abinci ba kana aiki haka. Don idan ka ci gaba da haka ni ma ba zan sake cin komai ba, sai mu zauna da yunwar tare. Sai ka ci tukunna sannan ni ma zan ci." Cikin murmushi ya ce, "Ba za ki gane na ci ko ban ci ba lollipop, tunda ba tare muke zuwa ofis ɗin ba." Turo bakinta ta yi ta ce, "Ba sai na dinga bin ka ba." Yadda ta turo bakinta ba ƙaramin burge shi ta ji yayi ba, har bai san lokacin da ya shagala da kallon fuskarta ba. Jin yayi shiru ne ya sa ta ɗagowa tana murmushi ta kalle shi. "Me kake so ka ci sai na dafa maka yanzu, tunda akwai komai a kicin?" Ta katse kallon junan da suke yi tare da masa wannan tambayar. Kamo hannuwanta ya yi dukkaninsu, ya janyo ta jikinsa tare da ɗora fuskarta a ƙirjinsa yana shafa kanta. Duk kunya ta ishe ta ganin yadda jikinsa babu riga. Gashi kuma ya ɗora fuskarta a kan ƙirjinsa, sai ta ji jikinta duk yana mata wani iri. Ji ta yi ya sunkuyo ya ɗora bakinsa a kunnenta ya ce, "Please lollipop, I need your sugar lips." Ɗagowa ta yi da kanta ta dube shi a ɗan rashin fahimtar gane inda zancen nasa ya dosa ta ce, "Kamar yaya yallaɓai?" Ɗan dukowa ya yi mata raɗa a kunne da sauri ta dube shi ta ɗan fiddo da idanunta ta ce, "La la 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 la." Gimtse fuska ya yi ya ce, "Idan ba a bani ba, to zan yi ta zama da yunwa, ba zan ci komai ba yau sai gobe ko jibi." Ya yi maganar tare da zama bayan ya jawo rigarsa ya saka. Ganin da ta yi da gaske yake gashi har ma yana shirin kwanciya, ya sa ta saurin dukawa a gabansa da gwiwoyinta ta ce, "Tsaya don Allah yallaɓai, ai abin bai kai haka ba. Za a bani kenan to na tsaya kada na kwanta barcin?" A ranta take cewa, "O ni, wai me yasa maza ba su da kunya ne? A kowane lokaci ba sa jin kunyar faɗa maka buƙatar su." Amma a fili cikin kunya-kunya da nuƙu-nuƙu ta ce, "Amma ka yi alƙawarin ba za ka ɗau lokaci ba?" Murmushi ya saki tare da ture blanket ɗinsa ya ce, "No, ba zan wuce minti 50 ba lollipop." Da sauri ta kalle shi da tunanin wai shi me yasa baya iya managing abu kaɗan ne? Haka zubinsa yake ne? Ta tambayi kanta. In dai ko haka ne, gaskiya tana da ɗanyen aiki a gabanta, ta ba wa kanta amsa. Amma a zahiri cewa ta yi, "Kai, yallaɓai minti 50 ai yayi yawa, don Allah ka ɗan rage." Shi abin ma dariya ya bashi da ta ambaci ragi, sai ka ce masu ciniki a tsakaninsu.
Ganin ta dage ita dai akan sai ya rage ya sa shi cewa, "To shikenan, na rage. Nawa ka rage to?" Ta tambaye shi. "Ke dai tunda na ce miki hakan ki yarda mana." Ya yi maganar tare da fusgo ta saman jikinsa nan da nan. Bai tsaya kuma sauraron komai ba, ya haɗe bakunansu waje ɗaya ya shiga yin abin da ya ga dama. Bayan ya gama ne ya ce, "Yawwa Lollipop, na gode. Yanzu dai ina son na ci jollof ne. Za ki min babu takura?" A hankali ta ɗaga masa kanta alamun eh, sannan ta miƙe daga jikinsa ta fice waje ya bi ta da kallo. Sosai ya saki ajiyar zuciya sanda ya ga yadda take motsa shape ɗin jikinta. Tana wani takunta a hankali, wanda hakan ba ƙaramin tafiyar da shi ya yi ba matuƙa. Har yake jin uwa ya bi ta ya sake maido ta cikin jikin nasa don samuwar ƙarin wani farin cikin nasa tare da ita. Sake sauke wata ajiyar zuciyar yayi jin da yayi saƙo ya shigo wayarsa. Dubawa yayi ganin saƙon daga Yunus ne akan maganarsu ta kayan aikinsu da zai shigo da su. Nan ya shiga duba samfur ɗin kayayyakin. Bayan ya gama ne ya yi masa reply. Hindu kuwa tana shiga kicin ta ga wata babban leda jingina a bango. Dubawa ta yi ta ga gyararrun ɗanyen naman kaji ne da na saniya. Sannan daga gefe kuma ta ƙara ganin wata ledar wacce tana dubawa ta ga kifi ne a ciki da yawa, yankakku suma. Ta san kuma babu wanda zai siyo kayan idan ba shi ba. Don haka nan ta ɗaura sanwa. Nan da nan ta harhaɗa komai. Tana zaune a kan kujera tana yanka karas wanda za ta saka a cikin girkin nata. Sai gashi ya fito daga cikin ɗakin ya zo gabanta ya tsuguna. Sai da suka haɗa ido ta ga ya sakar mata murmushi tare da cewa, "Sannan ki da aiki Lollipop. Wannan ƙamshin girkin naki ban jin babu inda bai shiga ba a gidajen unguwar nan. Ba ma wai gidan nan kaɗai ba." A shagwaɓe ta langwaɓar da kai ta ce, "Wato tsokana ta ma kake yi ko?" "Babu batun tsokana, wallahi haka abin yake." Murmushi ta yi bata sake cewa komai ba. Sosai ya lura da yadda take sarrafa 'yar ƙaramar wuƙar da ke hannunta wajen datsa karas ɗin. Cikin sanyinta take komai. Hannuwansa ya ɗaura saman nata, a hankali ya zare wuƙar tare da ɗauke plate ɗin da carrot ɗin ke ciki. Ya jawo wani turmi ya zauna ya fara datsa carrot ɗin shi ma. Ɗagowa ya yi jin da ya yi a jikinsa shi take kallo. Hada idanuwa suka yi tun kafin ta ce wani abu ya ce, "Bai kyautu ba ne idan na taya matata aikin gida?" Murmushi ta saki ta ce, "Sosai ya kyautu yallaɓai. Amma matsalar ita ce baka saba ba, kada ka yanke da wuƙar nan don na ga tana da kaifi sosai. Kuma kaga kada kayanka su ɓaci da hayaƙi su yi baƙi." Ɓata fuska ya yi alamun maganganun nata sun ɓata masa rai. Don me za ta ce haka? Bacin ita ga ta zaune a wajen yayin da yake jin da zai iya shi zai ma amshi girkin nata yi mata, ita ta je ta huta abinta. Ganin ya yi mata shiru ya ɗauke kai, sanin halin kayan nata da ta yi ya sa ta saurin cewa, "Amma kuma na ji daɗin zuwa tayin nan da kai doctor na, saboda jin ka kusa da ni zai ƙara min shigar ƙarfin kuzarin aikin ma a jikina." Ta yi maganar don ta wanke masa zuciyarsa ne, don ya san shi ma yana da matsayi mafi girma a ranta. Aiko sosai ta lura da maganar tata ta yi masa daɗi, don ganin yadda murmushi ya wadata a fuskarsa. Sai da ya gama yankan karas ɗin sannan ta karɓa ta buɗe kuskus ɗin ta zuba a ciki ta ɗan juya. Ƙamshi ne ke ƙara fitowa kuwa daga cikin girkin. Ta rufe babu jimawa kuwa ta gama. Nan ta sauke ta juye musu a plate mai ɗan girma sannan ta gyara wajen tare da shimfiɗa musu abin zama suka zauna suka fara cin abincin. Banda santi babu abin da yake zubawa a lokacin yayin da take ta ƙyalƙyale masa da dariya. Ta ciro tabarau ɗinsa daga fuskarsa ta ajiye masa shi a gabansa alamun ta sa masa waigi na santin abincin nata da yake yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Sakin